Da jima take, akan nemo fatu daga kasuwoyi da kuma kamar abatuwa, a zo a jiƙa su a ruwa. In an jiƙa sun jiƙa, in ɗanyu ne aka samo wanda ba su bushe ba, sai a wanke jinin. In an wanke jinin, sai a sa a toka kamar yadda na faɗa da farko. Ana yi da tokan marke, ita tafi zafi in an samu. Kuma akan sa kanwa da kabad wanda masu walda suke gama aiki da shi sun zubar, a ɗebo a zuba fatun a ciki kwana ɗaya ko biyu, shine sai a sa fatun kan turmi a gurje. In an gurje sai a wanke, in an wanke sai a sa su a cikin sari. Sarin nan muna kiransa wani yaɗo a jeji ana kira gaba-gaba. In aka ɗebo shi sai a kirɓa. In an kirɓa sai a zuba masa ruwa, sai a zuba wannan fatu a ciki. Wannan ba sa wuce kwana ɗaya. In suka wuce kwana ɗaya fuskar za ta saɓule, fatar ta zama, da Hausa muna ce ta yi lasa. Ga fatar tana nan amma idan an rina ta kawai ba fuska a jikinta, to ta yi lasa kenan, ta lalace. To a cikin sarin nan kwana ɗaya tak za ta yi, sai a fito da ita a katse ƙananan gashin da suka rage a wanke. In an wanke shi kenan sai a sa ta a cikin dakakkiyar garin gabaruwa da ruwan zafi, a yi ta murzawa kaman wanki. In ta ɗauki gabaruwa sai a fitar da su a kaɗe ko a ɗauraye, sai a kifa a turmi, sai a kankare naman da ya saura a jikin fatun. In an kankare to wannan sai a kuma ɗauke su a kuma daka wata gabaruwa a kuma zubawa a yi ta cuɗawa kamar mai yin wanki. Kai da kake cuɗawa da ka saba da jima ka san fata, idan sun kai lokacin da aiki za a yi da ita kawai kai tsaye ka sani, in ba ta yi ba ka sani. To daga nan in aka yi haka sai a wanke a shanya, a bubbuɗe da hannu, a ɗauki sanda a buɗe, a taka a ja, a ƙara faɗinsu da tsawonsu. To daga nan baduku zai iya karɓa ya yi aikin da zai yi da su, duk abin da ake da su fata ta yiwu. Sai dai kuma wanda yake son baƙi za a rina baƙi, wanda yake son brown za a masa brown, wanda yake son ja za a masa ja. To saboda haka jima nan ta ƙare.
Alaikum jama'a, sunana Suleiman Almustapha Narkuta, wanda jama'a suka fi sani na da Malam Didi. A wannan sana'a da kuka ga ina yi ita ce sana'ar da ake yin gyaran fata, sana'ar jima. Ita nake yi, ita ce sana'ata. Kuma ita na gada a wajen mahaifina, wacce har yanzu a kanta nake yi, ban san wata sana'a ba sai ita, ita nake yi yau da kullum. Kira samari akan a riƙe sana'a da kyau. Sana'a ko ya take, in dai kana samun abin rufe asiri, ya fi a ce kana zuwa kana ɗaukan kayan wani ko kuma zaman banza kamar yaranmu da suke yawancin sara suka da sace-sace. Wannan yana ɓata wa mutum suna, amma in aka ce sana'a ka ne, kaga ko ya ne ba za a ce wai wane yana zaman banza ba. Ko da ma ka tashi yin aure ne ma, za ka ga an fa ba wa mutum mata da mahimmancin in yana da sana'a. In ba shi da sana'a kuwa, abin sai ya zama wani kame-kame. Saboda haka a riƙe sana'a, musamman ma sana'ar hannu. Daga kamar ita gwamnati, irin wayannan sana'o'i ana samu a musu tallafi, wanda sana'o'i ne suke buƙatar tallafawa kamar na kayan aiki da wajen haɓaka sana'ar. To haƙiƙa gaskiya ba mu da wannan ɗin, amma muna buƙatar gwamnati in Allah ya ba da iko, ya kamata a yi ƙoƙari a tallafa mana yanda za mu samu mu ma mu iya yaɗa sana'ar. Dan yanzu akwai masu so su yi, to amma saboda sana'ar ba ta da tallafi shine muke kiran gwamnati Allah ya sa a dafa a tallafa. Sana'ar jima ne ita na sani,